'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna akan zaluncin da ƙasar Iran take wa Ahlus Sunna a cikin ƙasar. Kisan gilla ga samari matasa masu da'awa, masu kira zuwa ga kitabu sunna. Zalunci akan waɗanda basu ji ba basu gani ba. Ba yau Iran ta fara irin wannan zalunci ba. A cikin satin nan, kwanaki 5 da suka gabata, an ɗebo wasu matasa waɗanda basu ji ba basu gani ba, matasa ne uzzal, ba su da alaƙa da ɗaukar makami a hannunsu. In suna da wani makami, bai wuce harshensu ba da za su yi amfani da shi wajen kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci. Amma saboda wata manufa ta siyasa da kuma wata manufa ta yunkurin danne da'awar Ahlus Sunna wal Jama'a a cikin ƙasar Iran, aka ɗebo waɗannan matasa su su uku aka yi musu kisan gilla. Waɗannan matasa waɗanda aka kashe su ne a cikin wannan hoto da kuke gani. Na farkonsu wanda yake daga hannun dama sunansa Alhassan Dehwari. Na biyunsu kuma wanda yake daga hannun hagu sunansa Ilyas Kalandar Zahi. Ilyas Kalandar Zahi. Na uku wanda ba a sa hotonsa ba shine Omid Mahmud Zahi. Waɗannan matasa ba su ji ba ba su gani ba, kawai mutane ne masu wa'azi aka kamo su bisa zalunci, aka zartar musu da hukuncin kisa a kwanaki 5 da suka gabata a ƙasar Iran. A ƙasar Iran ɗin ta bayyana dalilin kashe su. Hujjar da ta bada hujja ce ba karɓaɓɓiya ba, hujja ce ta zalunci, hujja ce ta ƙarya, cewa ana tuhumar su da cewa sun yi intisabi zuwa ga Jeshul Adil. Ƙungiyar Jeshul Adil wata ƙungiya ce wacce take ɗaukar makami daga cikin ƙungiyoyi da suke a ƙasar Iran. Don kusan cewa ƙasar Iran tana da ƙungiyoyi irin waɗannan, sawa'un daga cikin Bulush da kuma cikin Kurdawa. Akwai ƙungiyoyi waɗanda suke da nishaɗi na jihadi wanda suke ɗaukar makamai, wasunsu da suna na addini, akwai kuma waɗanda ma suke ɗauka da sunan ƙabilanci domin kare kansu daga hujumi na maƙiyansu. To, ƙasar Iran duk lokacin da aka kai mata wani hari, aka kashe mata wani mutum muhimmi, kamar misali lokacin da aka kashe Qasim Sulaimani, haka ku duba abin da ya faru na kashe wancan Nawawi Fakari Zada da sauransu, to sukan yi ƙoƙari su fanshe akan wanda bai ji ba bai gani ba. Da yawa idan an kai wa Iran hari, an kashe wani, an kai hari a wani yanki na Iran, ko an kashe wani muhimmin mutum a ƙasar, to idan ta rasa yadda za ta yi ta ɗau fansa akan wanda ya yi wannan kisan gilla ga mutanenta ko ya kai mata hari, Iran takan yi ƙoƙari ta fanshe akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ko dai saboda wanda za su kashe ɗin yana da alaƙa da wanda ya bakanta musu, ta wannan hanyar kaɗai za su iya huce haushi, ko kuma ma ba shi da alaƙa da su ta kusa ko ta nesa, amma bari su kashe shi saboda wannan ɗin ya yi intisabi zuwa ga wata aƙida wacce waɗancan suke riya suna kai. Misali, ana samun wasu ƙungiyoyi na Ahlus Sunna a cikin Iran waɗanda irin zaluncin da 'yan Shi'ar Iran suke musu, a kama su a kashe, a wa matansu fyaɗe, a kashe ƙananan yara, a yanka su, irin wannan kisan gillar ta sa dole suka ɗau makami don su kare kawunansu. To idan irin wannan ƙungiyoyi kasancewarsu suna da makami ba za su kamu cikin sauƙi a yi musu hukunci ba, to bari a ɗauki mataki akan ɗan uwansu wanda shi kuma ba shi da alaƙa da su. Wancan ɓangarewa da suka yi, duk da sun ɗauki makami da manufa mai kyau ta kare kansu, ba wata manufa ta ta'addancin kashe wanda bai ji bai gani ba, a'a, mu da ake kashewa za mu kare kanmu da 'yan uwanmu daga harin maƙiyanmu, sai suka ware suka kafa wannan ƙungiya. To akwai waɗanda suna cikin matasa na Ahlus Sunna ba ma su bi su ba, sun yi haƙuri da zaluncin da ake musu ƙarƙashin wannan gwamnati ta ƙasar Iran. To duk da haka wai sai a kamo ire-iren su a riƙa kashewa ba bisa adalci ba, a riƙa kashe kashe su don a bakanta waɗancan, ko kuma saboda wata tuhuma da wani zargi wanda yake ba tabbatacce ba. To wannan shine abin da ya faru akan waɗannan matasa. Gaba ɗaya Ahlus Sunnar ƙasar Iran sun tabbatar da cewa waɗannan matasan masu da'awa ne kaɗai, ba su da alaƙa da wata ƙungiya ta ɗaukar makami. Don me za a kamo su a yi musu kisan gilla irin wannan? Hakika wannan zalunci ne. Wannan shine ɗabi'ar Iran. Iran ba ta hucewarta bai taƙaita ba ta taƙaita akan mutanen gari masu wa'azi ko wasu matasa ba. A'a, hatta wasu mutane 'yan fursuna wanda ta kama ta ɗaure, a wani lokacin in aka kai mata hari ko aka yi wani abu, takan ɗebo ire-irensu ta kashe. Misali, kafin kashe waɗannan akwai wasu mutane ƙwaya uku su ba da aka ɗebo su aka kashe su. Daga cikinsu akwai Hamid Rasdila, akwai Kabir Sa'adat Jahani, Akwai kuma Mahmud Ali Arayish. Waɗannan mutanen ƙwaya uku suna zaune a yankin Turkuman da ke yankin Jurjan da ke ƙasar Iran ɗin. Su ma haka aka je aka kamo su, aka kashe su bisa zalunci, aka ce wai ana tuhumar su sun yi intisabi zuwa ga ƙungiyar Alfurqan. Ita ma ƙungiyar Alfurqan ƙungiya ce ta jihadi wacce ta ɗauki makami domin kare kanta a ƙasar Iran. Su ma haka aka zo aka kashe su ba tare da wata hujja ko wani dalili ba. Wannan zalunci ya isa haka wanda ake wa Ahlus Sunna a ƙasar Iran. Ya kamata masu hankali su buɗe ƙwaƙwalansu, musamman mu 'yan Najeriya, mu za mu ɗauki izina, za mu yi hukunci akan irin waɗancan matasa da ake kashewa. Ƙasar Iran ƙasa ce da take da ƙarfi, wato ta fuskar siyasa. Alaƙar ƙasar Iran da wasu ƙasashen duniya alaƙa ce ta siyasa, ba ma alaƙa ta cinikayya ba. Ƙasashen da suke alaƙa da Iran da niyyar wata manufa ta kasuwanci ba su da yawa, amma mafi yawa in ka duba alaƙar su hatta tsakaninsu da Amerika, Ingila da alaƙar su da Faransa, alaƙa ce ta siyasar duniya. Wannan shine. To idan muka duba kasancewar Iran ƙasa ce da ta fice wajen siyasa kuma wajen ƙulla makirci, wajen yaƙar wanda bai ji ba bai gani ba, ya kamata a matsayinmu na 'yan Najeriya mu yi aiki da basirarmu wajen gane irin waɗancan matasa da ake kashewa. Misali, a ƙasar mu ta Najeriya akwai jama'ar Boko Haram. Idan muka duba za mu ga, shin ƙasar Iran tana kuka da irin waɗancan ƙungiyoyi a ƙasarta yadda ƙasar Najeriya take fama da ƙungiyar Boko Haram? Ba ta yi. Kun taɓa ji a labarai wata ƙungiya tana da'awar cewa jihadi take, tana kaiwa jami'an tsaron Iran hari? Ko tana kaiwa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba hari? Su kashe mata da yara, su kame su, su je su ɗaure, su ce sun ɗebi ganima? Babu. Ba haka suke yi ba. Kaga kenan yanzu ta bayyana a gare ka waɗannan ƙungiyoyin ƙungiyoyi ne na kare haƙƙin kai da yawa. Hakan baya hana kuma a samu wasu ƙungiyoyin na ta'addanci a ƙasar. To amma kuma ita ƙasar Iran ɗin tana da hanyoyin da take bi wajen magance irin waɗancan matsaloli. To amma matsalar Iran shine yunƙurin ɗaukar fansa akan wanda bai ji ba bai gani ba. Ya kamata ƙasar Iran in za ta ɗauki fansa, ta riƙa ɗaukar fansa akan wanda ya mata ta'addanci, ba wanda bai ji ba bai gani ba. Har yanzu malamai suna, masana siyasar duniya suna alakanta kashe Ahlus Sunna da take yi, wanda lokaci bayan lokaci Iran ba za ta sanar ta ce za mu rana kaza ga watan kaza za a yankewa da hukuncin kisa ba. A'a, za ta bar abin sai sanda ta ga dama, bayan sati ɗaya, sati biyu, sai dai kawai a ji ta sanar mun kawar da wane, sai a nuna gashi na an kashe shi. To abubuwan da suke ta faruwa tun daga sanda aka kashe wancan shaidanin malamin Shi'a, wanda shine mafi sharrin mutum wanda ya kulla ɓanna a ban ƙasa, ya janyo zub da jinanan Ahlus Sunna da dama, wanda shine ya ɗaurewa da sa hannunsa aka ba wa Amerika damar shiga Iraki, aka fatattaki Saddam Hussaini, aka damƙa Saddam Hussaini a hannun Amerikawa. Duk irin ƙasashe da aka ci da yaƙi na musulmi da sa hannun Qasim Soleimani ne. To wannan mutum tun daga lokacin da aka kashe shi, ai sun san cewa Amerika ita ta kashe Qasim Soleimani. To amma kuma hucewar da suke saboda me? Ahlus Sunna sun yi murna da mutuwar Qasim Soleimani. Ba zai yi su je su kai wa Amerika hari ba, ba za su taɓa iya yaƙar Amerika ba, sai suke wucewa kan matasan Ahlus Sunna. Da zarar an ga wani matashi mai nishaɗi na da'awa zuwa ga musulunci, zuwa ga kitabu wa sunna, yana yaƙar aƙidin Shi'a, sai a jingina shi da wata ƙungiya ta ta'addanci, kawai sai a kawo shi a fille masa kai. Ko a jingina shi zuwa ga wata ƙungiya ta kare haƙƙin kai wacce ba ma ta'addanci take ba, sai a kawo shi shi ma a kawar da shi daga ban ƙasa. Wannan wata manufa ce ta danne Ahlus Sunna a ƙasar. Saboda idan muka duba tarihin Iran, lokaci bayan lokaci abubuwan suke canjawa. Ba wai daula ce ta 'yan Shi'a da'im dimin da'iman ba. Akwai wasu shekaru da suka gabata Ahlus Sunna su suke da rinjaye a ƙasar Iran. To abinda suke ta tsoro, kada a ƙyale irin waɗancan matasa, domin me? Shi addini yana ci gaba ne ta hanyar da'awa da wa'azi. Dukkan wanda yake mabiyin ƙarya yana tsoron mai da'awa da harshe sama da wanda zai ɗau makami ya ce yana kira zuwa ga aƙidarsa. Domin ta dalilin wa'azin irin waɗancan matasa ana samun dubban 'yan Shi'a suna barin Shi'a suna koma sunna. To jin tsoron kada population ɗin Ahlus Sunna ya ƙara yawa, ya sa su yi ƙarfin da zai zama cewa nan gaba su suke mulki a ƙasar Iran, wannan ce ta sa ake kakkashe matasansu. Idan an tashi kuma, galibin matasan da ake kashewa za a ɗauko waɗanda suke da alaƙa da da'awa, waɗanda suka yi karatu. Wallahi duk mutumin da yake bincike, yake bibiyar Iran, kuma yake bincike akan siyasar duniya, zai ga cewa Iran ta kashe malaman addini Daga cikin ɗalibai wanda suka karatu a Jami'atul Islamiyya Madina da waɗanda suka yi a wasu jami'o'in irin su Jami'atul Azhar da sauran jami'o'i, wanda suka samu aƙida lafiyayya da ilimin ingantacce, ta kau da mutum sama da mutum 100. Lokaci bayan lokaci tana kashe manya-manyan masu da'awa waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Wani irin zalunci ne ya wuce wannan? To saboda haka wajibi ne al'ummar musulmi a duk inda muke mu taya 'yan uwanmu da ke ƙasar Iran addu'a, domin suna cikin wani hali. A nan Najeriya mun ga izina game da lamarin 'yan Shi'a. Makircin Zakzaky, yadda ya fara da'awa daga da'awar Ikhwan, da'awar Muslim Brothers, har abin nasa ya riƙa ya koma Shi'anci zalla da zagin sahabbai. Wanda daga ƙarshe ya zo ya fara ɗaukar makami, ya fara yi wa abin nan mabiyansa training na soja, wanda har tsaurin kansa ya kai ga aje a sha gaban sojoji, a sha gaban su, a hana su wucewa, wanda hakan ya haifar da yaƙi tsakaninsu, abin da ya faru a Husainiya. To wannan kaɗan ne daga makircinsu. 'Yan Shi'a suna da target mummuna akan dukkan wata ƙasa, suna da shiri na haifar da ɓanna da rashin zaman lafiya. Suna da ra'ayi na su karɓi Najeriya, shi yasa Zakzaky bai yarda da wani shugabanci a Najeriya ba. Yana riya cewa shine shugaba. Yana da gwamnoni, yana da sakatarori da duk abin da ka sani gwamnati tana da shi, da 'yan majalisu da sanatoci, shi ma duk ya naɗa nasa. Suna da nasu hatta a local government, local government yana da ciyamomi. Saboda me? Suna da ra'ayin za su kafa gwamnati irin ta Iran a Najeriya. To wannan shine lamarin Shi'a. Ko da sun yi galaba, sun ci nasara, suke da gwamnatin, to ba za su taɓa ƙyale mutanen ƙasa su zauna lafiya ba. Sun dinga yaƙar mutane, suna zub da jinanensu, ba komai ba sai don su ɗorar da mulkinsu na Shi'anci a ban ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimaki musulmai duk inda suke, ya karya kafirci da kafirai a duk inda suke. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alaihi. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.